Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu daga jihar Agadez ɗin Jamhuriyar Nijar na cewa jami'an tsaro a jihar Agadez sun yi nasarar samun motocin da wasu 'yan bindiga suka ƙwace a wata maɓoya da ke kusa da ƙauyen da ke kan iyaka da Agadez da kuma Dirku. Jami'an dai sun samu motocin ne maƙare da makamai. Tuni dai jami'an hukumomi a yankin suka jinjina wa jami'an kan wannan namijin ƙoƙarin da bin diddigi tun bayan da 'yan bindigar suka yi fashin kayayyakin, sannan suka gudu da shi domin tsallakawa da shi da kuma rarraba shi a cikin ƙauyukan da ke maƙwabtaka da jihar Agadez. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ci gaba da tallafawa jami'ai ya kuma tonawa waɗannan ɓarayin daji asiri, amin summa amin. Ubangiji Allah ya kare mu, ya kare ƙasarmu, ya kuma kare al'ummar ƙasarmu, amin summa amin. Idan wannan shine karonku na farko, muna roƙo da ku danna mana subscribe.